Ni Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta mishi. Tare da shi kuma akwai Alarama Muhammad daga Bunza. To, baba kenan ko? Ako baka so ka san babana, don babana na ne. Dan an ce Muhammad Muhammad daga Bunza, insha Allah shi zai ja baki gaban iso malam. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك، إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi da'i ila babi الموفق من شاء لصوابه، أنعم بإنزال كتابه يشتمل على محكم ومتشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير أسبابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وإيابه، صلى الله عليه وسلم، وعلى أبي بكر أفضل أصحابه، وعلى عمر الذي أعز الله به الدين، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف نقابه، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan uwa musulmi da muka hallara a wannan gari mai albarka, garin Tambuwal, Tambuwal Local Government, jihar Sokoto, Daula Uthmaniyya. ‘Yan uwa musulmi, musamman shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Tambuwal da shugaban majalisar malamai, shugaban agaji, manya-manyan malamanmu da suke zaune, da tijawa, matasa, ‘yan uwa musulmi ga baki ɗaya, mu nema kowa gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa Ya tsawaita rayuwarmu, ya nuna muna wannan rana ta Lahadi, daren Litinin. Yau muna 17 ga watan Shawwal, hijira annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da yau muna 5 ga watan 3, 5 ga watan 4, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2026. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya sa mu yi donka mu bari donka. Allah, muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka sa mu ɓata bayan ka karɓa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ya rabbal alamin. Yan wa musulmi, munasabar ta haɗa mu a nan, mun haɗu ne ba don komi ba sai don taya ɗan uwa raye sunna annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Malam Mujahid da amaryar shi Malama Safiya, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddari an riga an yi aure. Malam Attahir da amaryar shi Malama Safiya, wanda an riga an ɗaura auren kuma an kai mai amarya ta yi, kuma wamban tambuwal ya yi kayi. Don haka Malam Attahiru, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba ku zama lafiya, ya ba ku zuriya tayyiba. Mu nema addu'a kamar yadda annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake addu'a ga angaye da amare: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. ‘Yan wa musulmi, mun saurari karatu daga bakin babban shehin malami Sheikh Malam Abubakar, ya ja hankalinmu akan abin da ya shafi daraja da ƙima ta malamai da kuma muhimmancin neman ilimi, musamman neman ilimi na Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala da zai saukar da Alƙur'ani a karon farko, ba a saukan ma annabin sallallahu alaihi wasallam ayoyi da suka yi magana akan sallah ba, ko ayoyi da suka yi magana akan zakka ba, ko ayoyi da suka yi magana akan aikin hajji ba. Allah subhanahu wa ta'ala, ayoyi na farko da ya fara saukan ma annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alkur'ani su ne ayoyi da suka yi magana akan ilimi. Ba don komi ba saboda Allah ya nuna mana daraja da martaba ta ilimi. Shi yasa Allah ya fara saukar da wa'annan ayoyi. Allah ya ce: Iqra bismi rabbikal ladhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya fara saukar da ayoyi da suka yi magana akan ilimi domin daraja da falala da take ga ilimi. Shi yasa annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya gama rayuwar shi ta duniya ya koma ma Allah, bai taɓa roƙon Allah ya azurta shi da dukiya ba, Allah ya ƙara mai arziki na dukiya na kuɗi, ko Allah ya ƙara mai arziki na iyali, ko Allah ya ƙara mai arziki na wani abu ba. Amma Annabi sallallahu ya yi addu'a akan Allah ya ƙara mai ilimi, ya ce: wa qul rabbi zidni.
فلا تجعل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine umarnin da Allah ya mai na cewa wa qul rabbi zidni ilma, ka ce Allah ya ƙara mai ilimi, domin ilimi shine kaɗai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi faɗa cewa yarfa'illahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana ɗaukaka darajar masu ilimi daga cikinku. Yarfa'illahu alladhina amanu, Allah yana ɗaukaka darajar masu imani daga cikinku, walladhina utul ilm, Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda suke da ilimi. Baka taɓa ji a cikin garin Tambuwal ba an ce wane saboda jahilci ne Allah ya ɗaukaka daraja ce. Baka taɓa ji ba a cikin Sokoto an ce wane saboda tsabage Allah ya bashi jahili na typical jahili, liƙi mina daɗi kulli yomin ɗiɗɗib, ka ce Allah subhanahu wa ta'ala a ce mata dalilin jahilci ne Allah ya taimakai, Allah ya ɗaukaka daraja ce. Sai dai ka ji Allah ya ɗaukaka darajar waɗanda ya ba ilimi. Shi yasa ka ji Allah ya ji wa ɗan adam tambaya ya ce ƙul hal yastawi alladhina
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
إنما يتذكر
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce ƙul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Da jahili da mai ilimi suna taɓa zama ɗaya? Da mai ilimi da jahili suna taɓa zama ɗaya? Akwai wasu matasa guda uku. Wa'annan matasa guda uku sun yi tsintuwar takarda. Wannan takarda, abu na farko da aka rubuta, "Three of us", uku daga cikinmu. Mutum guda sai ya haddace. Na biyu abin da aka rubuta, "Because of money", saboda kuɗi, sai na biyu ya haddace. Na uku abin da aka rubuta, "I think it is better", ina ganin yayi daidai. Na uku sai ya haddace. Sun shigo gari suna takama da alfahari sun yi karatu. Sai suka isko an kashe wani bawan Allah, sai suka yi tsaye bakin gawa. Suna tsaye bakin gawa sai ga 'yan sanda sun taho. Sai ɗan sanda ya tambaya, "Who killed the man?" Wa ya kashe wannan bawan Allah? Na farko sai buɗe baki ya ce, "Three of us", uku daga cikin wanda ya kisa. Ɗan sanda ya tambaya ce, "Because of what?" Saboda mi kuka kashe shi? Sai na biyu ya ce, "Because of money", saboda kuɗi muka kashe shi. Ɗan sanda ya ce, "Okay, let us go to the police station, bari mu wuce da ku police station." Na ƙarshe, saboda jahilci, sai dariya ya murmushi ya ce, "I think it is better", ina ganin in an kai haka yayi daidai. Me ya kai su ga wannan jahilci? Da a ƙauye za ka ga idan an samu mai ilimi wanda yake jin turanci he, za ka ga ƙila bai wuce mutum ɗaya zuwa mutum biyu. Wasu ma da a ƙauye ana gudun turawa, ba za a iya bari a samu ilimi daga su ba. Wata rana sai aka yi baƙo na bature a wani gari, wani ƙauye. Sai aka samu irin matasa masu zuwa kudu wajen karatu, wajen biɗa kuɗi, wasu kuma wajen yawon shiririta. Ya ta yayo yawo ne ya dawo. In ya dawo ƙauye zai ta wajen, tun kahin ya dawo ƙauyen zai ta inda dila ta gwanjo take, ya samu wasu wanduna, jeans da T-shirt masu kyau. In ya dawo ƙauye yana da 'yan canji, akwai 'yan matasan da ke biya ta baya. Yana tahiya ya ɗan rirriƙo ɗan turancin nan wanda bai da gaba bai da baya, wanda ba turanci ba ne wanda ma yake da asali. In ya dawo ƙauye sai ya ta taƙama. Sai aka yi baƙon bature a ƙauye. Sai aka ce, to ya za a yi a samu mai fassara? Sai aka ce a kirawa ne, ai su ne masu bokon garin nan. Aka kirayo shi, ga mutanen gari an tara, ga sarkin gari, ga wanda zai fassara ga bature. Bature ya ce, "Before I go further", kahin in kai ga abin da zan faɗa. Shi kuma sai ya fassara ya ce bature ya ce kahin ya kai ga kan uban kowa.
Sai Bature ya ce, "I want to see the village head." Ina son in ga mai gari. Kahin ya yi magana da mutanen gari, akwai buƙatar su ɗan tattauna da mai gari. Sai ya ce, "I want to see the village head." Ina son in ga mai gari. Sai ya ce ya ce yana son a kawo mai kan mai gari. Kaga tun can ya tsoratar da mutanen gari, kahin a kai ga kansu a fara kawo kan mai gari. Sai Bature ya ga kowa na gudu, sai abin ya tayar mai da hankali, ya yi mamaki. Sai ce, "Here, come on." Sai ya ce wai alarama, sai ya ce wai ya ce duk a tattaro su waje guda. Ba don komi ba, saboda jahilci. Shi yasa mai Ta'alimul Muta'allim ya ce, "Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kullil muhamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al ilmi wasbah fi buhuril fawaidi." Yace ta'allam, ka nemi ilimi, fa innal ilma, domin shi ilimi, zainun li ahlihi, kawace ga mai shi, wa fadlun, falala ce, wa unwanun, adireshi ne wanda ake iya gane mai ilimi a bambanta shi da jahili. Shi yasa ko wajen aure, ba wanda ke wahala a gidan aure ne kamar wanda ya auri jahila. Sai kaga ko wajen zamantakewa sai a yi ta wahala. In an zo magana ba a iya ba, sai ka gama ba ta labari sai ta ce, "Haba wani, don Allah gaskiya na haka faɗi ko ƙarya?" In ka ce gaskiya na, sai ta ce, "Ɗan rance da Allah mu gani." In ta tashi, abincin babu kyawun gani, kwalliyar babu kyawun gani, gadon babu kyawun gani, saboda babu ilimi. Don haka ilimi shine gishirin rayuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, abinda mala ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da abinda ya karantar da mu. Daga cikin musiba da jarabawar da Allah ya ma wannan ƙasa ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, shine rashin ganin ƙiman maluma. Yana daga cikin abin da ke sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗoke albarka, ya ɗoke rahama ta ga al'umma idan suna ba sa ganin darajar maluman da ke cikinsu. Yau da yawa in abu ya tashi sai ta ɓaci, sai ka ji ana cewa don Allah a taya isko malam. Sai ka ga mutum ya hau midiya yana zagin malamai, amma in za a aure gida ne, ba iya ɗaura aure gida ne sai an gayyaci malamai. In wata lalura ta samai, sai ya ta ya ce malamai su yi mai addu'a. Amma maluman nan sun koma su ne abin zagi. Wani sai ya ce, "Mi kai malamai cikin siyasa?" Idan malamai ba su cikin 'yan siyasa, da bala'in da 'yan siyasa za su yi, Allah ɗaya san iyaka te. Da fitinar da za su samu a cikinta, Allah ɗaya san iyaka te. Kuna gani mafi yawa, wallahi 'yan siyasa wasu da kuke gani, wasu gwamnoni da wasu 'yan majalisu da wasu sanatoci, wallahi suna raga muku ne don tsoron mi malamanku za su haɗa musu a cikin gari. In ba haka ba, wallahi wani kuwa ku ga banza, baki ku ce za ku jehe shi ku yi mai kuwa, bai jin kuwa ku. In ya ga dama ma, in ya fara mulki ba ku sake gani ne. Wallahi in ya riƙa mulki ya tahiya ta Abuja, sai zaɓe ya sake tahowa, ku ce ba ku zaɓe ne, a mirgiɗa zaɓe a bashi zaɓen. Babu yadda kun ka iya. Amma Allah ya muku rahama, ya tausaya muku, ya ba muku malamai a cikinku. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala yake ta ɗoke muku malaman, yake ta ɗoke su, yana karɓe rayuwarsu, yana barin ku da halinku da ɗabi'unku, ku gani idan za ku iya yi da 'yan siyasan nan. Zaɓen nan da muke tunkara na 2027, wallahi in ba Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, malumanmu suka yi tsaye ba, Allah ɗaya san haɗari da abin da ƙasar nan za ta shiga a 2027. Amma tun da Allah ya bayar da malamai, kuma kuna gani tun yanzu sun fara magana, kuna gani duk abin da ya taso suna tsaye suna magana. Amma in an tashi sai a ce wai malami, wai shi ya zaɓo, duk shi ya ce a zaɓi shugaban ƙasa. To shi wanda kun ka sa delegate na zaɓe, an ka ce an kai primary election, ya anshi daloli ne, ya sa ga aljihu ya ɓoye, Ya koma ya san wannan da zai zaɓa ba mutunan ƙwarai na ba, sun kai tsaye ba su ji da kowa sai shi, ya kai ga samun takara. To su delegate ɗin misa ba ku zagin su? Sai dai ku zo kuna zagin maluman ku, kuma zagin delegate. Yau ku diba ku ga jarabawa da ayar da Allah ya nuna a Najeriya. Mafi yawan waɗanda yau Najeriya suka fi kowa shiga cikin damuwa da baƙin ciki, ba wai don talaka ba, sai don Allah ya ƙaddari ba su da mulki a yau, sai don Allah ya ƙaddari ba su da faɗa a ji a Najeriya. Shi ne babban baƙin cikin su, ba ku talakawa ba. Su ne waɗanda suka yi tsaye a 2023 cewa dolen dole sai mulki ya tafi kudu. Suka yi tsaye cewa su 'yan arewa ne, su masu kishin arewa ne. Wasu ma a cikin maganganunsu sai suna cewa babu dattijawa arewa. Yau da Allah ya sa suka yi tsaye dole sai mulkin ya kai ga zama kudu, mulkin ya kai ga zama kudu, an ƙi ba su kujeri, kuma sun dawo suna zage-zage. Ba wai kuna a gabansu ba, da Allah ya sa an ba su mulkin, wallahi da ba za su fito suna kuka da wani abu ba. Da haka wajibi ne mu yi tsaye mu dage da addu'a. Babu abin da zai gagare mu in dai muka riƙe addu'a. Mu ne muka yi addu'a muka ce muna roƙon Allah ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci mulki. Duk wanda yake Najeriya ya san addu'a ta kai Muhammadu Buhari a cin mulkin da ya a 2015, kowa ya san addu'a ce. To yanzu ma addu'a ita ke iya karya duk wanda ake ganin azzalumi ne, wanda ya baya ƙaunar ƙasar nan, baya ƙaunar arewacin Najeriya. Addu'a ita ce ke iya karya shi. Da haka ku yi imani, ku yadda da Allah, ku mayar da al'umuranku ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai shiga cikin lamuranku matuƙar kuka yi imani da shi, kuka bi dokokin shi. Allah a shirye yake, idan kuka yi addu'a zai karɓa muku. Allah ka tausaya muna, Allah ya gafarta muna. Allah kada ka samu zamanto cikin bayi waɗanda za su sa malumansu a gaba suna cin mutuncinsu, suna zaginsu. Duk al'ummar da ka ga ta koma tana zagin maluman da ke cikin ta, lalacewa ya same ta. Allah ya gafarta muna. Alaramma, da yake lokaci ya tafi, wata rana annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana zaune a majalisi, sai ga wani bawan Allah ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ina son ka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ka koma ka je ka dibi kalmar da ka faɗa." Ya sake dawowa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Annabi, ina son ka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ce mai, "Ka sake komawa ka yi nazari akan kalmar da ka faɗa." Ya dawo karo na uku ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulallah, ina son ka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, "Ka sani, duk wanda ya ce yana ƙaunata sai Allah ya jarabce shi. Duk wanda ya ce yake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ma jarabawa, in ma ta alkhairi, in ma ta sharri. Jarabawa dole ta samu ɗan adam a rayuwa. Shi yasa a cikin Suratul Ankabut Allah sai da ya gaya mana sunna cishe, ya ce, "A hasiban nasu an yutraku."
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ahasiban nas," shi yanzu mutane suna tsammanin, an yutraku, a ƙyale su sagaga, an ya ƙulu amanna, alhali dan ɗan adam kawai ya ce ya yi imani, kawai a ƙyale ɗan adam saboda kawai ka ce ka yi imani, Allah ya ƙyale ka haka nan, alhali wahum la yuftanun, ba za a jarabce ka ba. Allah ya ce a gaya ma, wala qad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce haƙiƙa mun jarabci waɗanda suke gabaninku. Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Wannan jarabawa Allah ya yi ta ne don ya gane Masu gaskiya daga cikinku, imanin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. Wala ya'lamanna al-kadhibin, don Allah ya gane cewa imanin nan na gaskiya ne ko kuma na ƙarya ne. Yana daga cikin abin da yasa Allah yake shirya jarabawa. Jarabawa, Allah ya gaya mana irin jarabawan da yana iya jarabtar mu da su. Allah subhanahu wa ta'ala ce, wala nabluwannakum bi shay'in.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce wala nabluwannakum, rantsuwa Allah ya ce wallahi, Allah da kai ne ya rantse da kai ne ya ce wallahi wala nabluwannakum, wallahi za mu jarabce ku bi shay'in, da kowane irin abu Allah na iya jarabtar mu da shi. Allah ya buga misali ya ce min al-khawf, na daga tsoro. Allah zai jarabce ku da tsoro. Jama'a, muna cikin tsoro ko ba mu cikin tsoro? Yau a aje ɗai, yau ba za ka iya tashi daga nan ka je Sokoto ka dawo ba sai gabanka ya faɗi. Ba za ka iya tashi ka je nan Majega sai hankalinka ya tashi. Kai zuwa ƙarhe 2 na dare a bakka da mashin, a ce ka biyo bypass ɗin Tambuwal, hankalinka tashe. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, Allah ya ce zai jarabce ku da yunwa. Jama'a, ana cikin yunwa ko ba a ciki? Wai sai ka ji wani ya ce ai shinkafa ga ta yi sauƙi. To in ta yi sauƙi, mutum nawa ka iya sayan ta gida ne? Mutum nawa ka iya cin shinkafa yanzu gida ne? Dawa gada aka ba da dawa, in ka shigo gida sai dai ka ga mai kiwon dabbobi yana wa akuya ta yi ko rago ne ko tunkiya ta yana ce mai kuci, ba a ci gida ne. In ka yi tuwon masara gidanka, ɗiyanka su mai sai ɗan tamalele. Yanzu lashe ma kwano suka yi gaba ɗaya, ba maganar shinkafa aka yi ba yanzu. Allah ya ce zai jarabce mu wallahi da yunwa, bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal, da tauyewa na abin da ya shahi dukiya. In ka bi saman hanya kahin kai kai Sokoto, zaka ga wata mota ta haɗi da kaya, zaka ga dukiya ce ta hallaka. Gobara ga ta nan ana ta yi, ga dukiya sai ka buɗe babban shago, ka zuba kuɗi, ka sa komi, ko da za ka ahamuwa sai ka kasa gane ina kuɗin ga sun kai. Har dai in matashi na, in ta taho ta ci kwalliya, ta hito gida, ta to bakin shago, ta yi mai wani dariya, ya ji ƙanshin turare, sai ce faɗi mina na duk abin da kika so a baki. Ko da za a hama duk abin da a cikin shago ya ƙare. Wa naqasin minal amwal, dukiyan nan yau ku diba ku ga, sai an kira ka yau an baka kuɗi, kana ganin kuɗi da a yawa, wallahi sai ka fara ɗiba su za ka gane kuɗin nan Allah ya ɗebe musu albarka. Duk abin da yau dukiya, idan ka ce kuɗi na yau, wallahi malam za ka yi mamaki idan ko da sun cika ɗaki, daga ka buɗe ɗakin nan ka ɗebo yau, ka ɗebo gobe, har dai in Allah ya jarabce ka, ka ga cewa yau kuɗi ko ina kai na, duk inda ka wuce ana ɗaga hannu ana gaishe ka, sai ka ce ai siyasa za ka yi, to honorable za ka zama. Dan nan shagon nan za a yi dukiyar nan a yi ta jaye ta. Yau wasu su yi ƙungiya su so su iske ka, mu masoyanka da kuma na ƙarya, kuɗi suka so. Sai an bi an ce kuɗin, sai ka gane dukiyar ba ta da albarka. Wa naqasin min al amwal wal anfus, da rayuwa. Da kahin idan ka saurari rediyo, kahin ka ji an ce an kashe mutum, wallahi sai an jima ba a yi ba. Yau kullum ka buɗe rediyo, ka shiga intanet, Facebook, Twitter, ina Instagram, TikTok, WhatsApp, ina, yana da wahala kai minti 30 baka ji an ce an yi kisa ba. Wa naqasun min al amwali wal anfus wa thamarat. Yau 'ya'yan itace ko mangoro ɗaya an ka baka da shi, wani har ai mangoro a ƙare yanzu. Da Tambuwal, in an ce ma lokacin mangoro na, sai kayan mamakin Tambuwal, ko ina ka shiga sai ka ga mangoro. Amma yanzu ka diba ka ga yadda Allah ya tauye abin. Gashi nan duk 'ya'yan itace Allah na tauye su.
Wasu ma yanzu irin su ɗunya za ka ga ma duk sun fara ɓacewa, irin su kaiwa duk sun fara ɓacewa, ita ma kanta bagaruwa yau ga ta nan tana ɓacewa. In ka diba iccen ɗorawa da cikin gari gashi nan ko ina, yau in ma ka tara wani ƙaramin yaro ka ce mai mi a bututu ma bai sani ba. Da ko in ana jin yunwa an ka ɗeba ɗan bututu, kahin ya kakkaɓe ya zama ɗorawa, an ka ɗan saman gyaɗa da yaji sai a ci a sha ruwa. Yau ɗorawar ta zama abin da ta zama. In ka taye dangin haki yau dukkaninsu za ka ga babu su, Allah duk ya tauye su. Wa naqasin minal amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce wa bashiris sabirin, ku yi bushara ga masu haƙuri, wa'annan da alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku mutanen Tambuwal, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin musiba ta same mu a Najeriya, musiba ta same mu a Arewa. Yau mun shiga a musiba a Kano, musiba a Katsina, musiba a Zamfara, musiba a Sokoto, musiba a Kebbi, musiba a Neja, musiba a Kwara. In duk inda ka shiga Kaduna, kashe Yobe, Maiduguri, Adamawa, dukkanin arewacin Najeriya, musiba ko ina ta same mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wala nabil wa tabaraka alladhi biyadihi almulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Alladhi khalaqa al-mauta.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah ya ce tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce shine wannan da alladhi khalaqal maut, wanda ya halicci mutuwa, wal hayata da rayuwa, liyabluwakum, domin Allah ya jarabce ku. Da yawa kana zaune, mahaifinka na raye, komi na yana yi, duk abin da ake yi shi ke yi, yau bango ya haɗi, da ya haɗi jarabawa ce Allah subhanahu wata'ala ya muku. Wata mutuwa daga kaganta kasan jarabawa ce. Yau da yawa wasu malamai da kake ganin Allah yana ɗokewa, jarabawa ce Allah yake muna. Liyabluwakum, jarabawa ce Allah yake muna. Ba dan komi ba, in suna raye akwai waɗanda da dama cikin su bid'a ba ta tashi. Akwai waɗanda da dama cikin su ƴan iskan wasu ƴan siyasa shaiɗannu waɗanda suke ganin babu wanda ka iya musu komi, suna tsoron irin waɗannan. Yau Allah yana ta ɗauke su, yana barin ku da ƴan naira daɗi, naira ta yi daɗi ko ake musu mi? Ƴan naira daɗi. Kaga an shiga cikin musiba. Allah ya ce zai jarabce ku. Jarabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga jarabawa ta mutuwa tun yana cikin ciki. Allah ya karɓi rayuwar mahaifi ne. Allah subhanahu wata'ala ya sa Annabi yana shekara 6, Allah ya karɓi rayuwar mahaifiya tai. Yana cikin wannan hali ya kai shekara 8, kakanai wanda ke kula da shi Allah ya karɓi rayuwa tai. Yana cikin wannan hali ya auri na Khadija bintu Khuwailid, yana ganin yanzu abubuwa ga ta Allah ya azurta shi da ita, Allah ya karɓi abinai. Haka Allah zai ke jarabtar ɗan adam ya karɓe wanda kuke ganin ginshiki ne. A cikin Izala ana nan ana zare su, sunna ana nan ana ɗebe mata waɗanda ake gani da kwarjini da suke da kima, Allah yana ta ɗauke su. Jaraba ku ne Allah subhanahu wata'ala yake yi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitna.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
وإلينا
وإلينا ترجعون.
Allah ya ce wa nabalukum, za mu jarabce ku, bisharri da sharri, wal khairi da alkhairi, fitna, dukkaninsu jarabawa da za mu yi muku ta alkhairi da ta sharri duka fitina ce a gare ku. In ‘ya'ya ne suna zama fitina a rayuwarka, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce innama amwalukum, dukiyarku da ‘ya'yan da Allah yake baku fitina ce a gare ku. Wata rana Annabi sallallahu bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbara yakhtub id aqbala al-Hasan wal Husayn yamshiyan wa yata'atharan lahuma qamisan ahmaran.
Annabi yana kan mimbari yana huɗuba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake huɗuba, sai ga jikokin shi guda biyu, kowane su Alhassan da Alhussein, suna sauri suna gogoriyo su kai ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yana huɗuba. Annabi yana ganin su ya sauko, ya gansu, ya ɗauke su, ya ce sadakallahu, Allah ya yi gaskiya da Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiya da kuke gani fitina ce. Yau duk mulkin nan da kuke gani ana ta wani kace nice a kai ne saboda tara dukiya ne. Yau duk kashe-kashen nan da kuke gani na Lakurawa da bandit da ake yi saboda tara dukiya ne, ba don komi ba saboda a tara dukiya. Shi yasa Abdullahi bin Fodi, Usman bin Fodiyo bai bar duniya ba sai da ya ce wa uhadhirukum min ad-dunya idh laysa laha amad. Sai da ya gaya muna wannan magana, ya ce ka ku ita wannan duniya da kuke gani babu amana a cikinta, babu aminci, babu amana ga wannan duniya. Duk wanda ya riƙe wannan duniya wai cewa wani abu na da ya kamata ya yi alfahari da takama da shi, wata ran sai ka zo ka iske shi ba kowa ba. In dan dukiya ce, fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya ka nabtin yabisati wa ma khaba'athu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati wa ma khuznahu min hillin wa hirmin hisabun aw adhabun fi dhawati wa natruk kull tabutin wa tukhtin yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin wala bi durayhi min qabla al-fawati wala bi liqaymatin fi yawmi saqbin wa qimati habatin qabla al-mamati wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin min al-ayyami lan tarana ihati min an-nisyani illa lil hibati wa qad sirna idhaman baliyati ka'anna lam nu'ashirhum biwuddin wala bi qarabatin min walidati. Allah ya gafarta ma malamina Sheikh Dr. Abubakar Saminaka, ba dan ya rasu ba, ya ce nasuhu ka annahum lam yarifuhu wa lam yaku fihim khillun mawati wa tansana al fa uqba. Ƙarshen duk abin da muke ciki ne, in dai na duniyan nan ne, mina duniya ka naftin ya bisati, kamar tsirrai ne wanda za a yi shuka a ci a girbe a ci a tuce, ka naftin ya bisati. Ya ce wa ma khaba'atu, abin da duk muka ɓoye, wa ma khaba'atu aidin fil kunuzi, duk abin da hannuwa suka ɓoye a cikin taskoki bankuna, minal jam'il kathifi ila shatati, za a raba su minal jam'il kathifi ila shatati. Wa ma khuznahu, duk abin da muka riƙa min hillin na halat ne, wa hirmin na haram ne, hisabun au azabun fi dhawat, sai ya zama hisabi ko azaba gare mu. Wa natru kulla tabutin wa tukhtin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Dukiyar da ka tara da abin da ka tara, kana barin duniya sai a raba ma 'ya'yanka maza da 'ya'yanka mata. Kai wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin, har wanda ba mu cancantan mai ya samu kwandala guda cikin dukiyan ba. Kana mutuwa, kana raye, ka ce kai wani ko mutuwa ni naira to kana ci, ana raba gadon ka, ɗanka ya ɗibi 5,000 ya bashi, ya ce wani a sha ruwa a wa mahaifinmu addu'a. In ma ba ka yi hattara ba, ana raba gadon, mai gadin ka sai matarka ta ga ta yi yayi mata, sai ta aure abinta, ya sa tuwahin Alhaji, ya shiga mota Alhaji, ya kwana saman gadon Alhaji. Wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin wala bi duraihi min qabla al fawati wala bil qaimatin, koda da ƴan lomomi, fi yawmi saqbin wa qimati habbatin qabla al mamati. Yace wa tansanal ahibbatu, ƴan uwanmu za su manta da mu ba da 20 bayan 10, kamar an tambaye malam 10 na shekaru, ya ce minal ayyami, na daga kwanaki, lan tara na ihati, ba a tunawa da kai. Yanzu kwana 10 ma ba a yi. Akwai wanda ma yawo ya kai da cibi cikin aljihu, duk inda an kai mutuwa yunwa ta isa ya zauna ya cika ciki ne ya ce Allah ya maimaita. Dan ba Allah ya ce a yi zama a ci wannan abinci ba. Kun to gidan mamaci kun zauna, an cika muku tire-tire. Yanzu ma an samu malalatan malamai wa'anda in sun yi zama na an san gaisuwa sai su ce to ku a sallame mu. Wai waɗanda aka wa mutuwa su za sallama su. Ita ma mutuwa yanzu sallama aka yi mata. Kuma ba magana wa 'yan fiddawo ɗaya ba, har da wasu 'yan izala suna ɗayi su ma. Kaga wannan fitina ce.
Wa fi man wa tansanal ahibbatu ba'da ashrin min al ayyami lan tara na'ihati min an nisyani illa lil hibati. Sai wa'anda kake taimaka ma lokacin da kake raye za a tuna da kai a yi ma addu'a. Jama'a, ku diba ku gani, daga isowa ta filin wa'azin nan na kalli wannan masallaci, ni ce kai, ba haka ni san masallacin gaba. Wai wannan aiki aka ce ciyaman na Tambuwal Local Government wannan aiki. Ni ce Allah ya saka mai da alkhairi, ya biya shi da gidan aljanna, ya ƙara ɗaukaka daraja ta yi. Yau ko bai raye, dukkan to masallacin ga walau kari halkari ne ake buƙata. Watan sanal ahibbatu ba da ashirin. In ya bar duniya, duk dukiyar da ya tara ma 'ya'ya ne da dukiyar da ya tara ma wasu dangi ne da mi ba ta yi mai unhwanin komi. Kila ma masallacin nan da ya gyara, shekara aru aru za a ci gaba da tuna da shi ana mai addu'a. Amma da motoci, wa kake tara ma dukiya? Bima yugwika fi yawmil bihas, na abin da zai wofintar da kai ranar gobe alkiyama, ranar hisabi. Dukkanin masu dukiya nan da kuke gani, talakawan sun biyo za a shiga aljanna, sai dai su yi musu babayi sai kun taho. Domin wallahi duk gidajen da ka tara duniya, da motocin da haka hawa, da dalolin da hake takama da su, wallahi gobe kiyama sai an tambaye ka naira bayan naira ina ka samo ta. In an ƙara tambaye ka ina ka samo, sai a dawo kuma a yi bayanin kuma ya an kai ya an ka kashe su. To kai don Allah, wanda ya kwashe biliyoyin kuɗi, kai ba sai dai ka ce mai Allah ya sa mu dai mu wuce aljanna sai kun taho ba. Da haka ba wani abin takama ba ne tara wata dukiya ta haramun, abinci na haramun. Ka ji mutum ya tara tiriliyoyi. Wallahi duk abin da ka gina, in ka kowa gina masallatai, wallahi aikin banza na, Allah bai da buƙata da masallacin da ka gina. Kuma ba su saka tsira gobe alkiyama, dan dukiyar nan ta haramun ce aka yi amfani da ita. Allah ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbal illa tayyib. Allah mai tsarki na, baya karɓar duk abin da baya da tsarki abin da aka yi. Da haka ya ku yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani, ya gaya muna a cikin Alƙur'ani, ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce am hasibtum, yanzu kuna tsammani an tadkhulul janna, an tadkhulul janna, ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, abin da ya zo ma wa'anda suke gabaninku bai zo muku ba, haka kawai sagaga ku shiga aljanna. Allah ya ce masathumul ba'sa'u wadda ra'u, duk wani irin cuta sun gani a duniya, sun haɗu da abubuwa daban-daban, wa zilzulu, an girgiza su, hatta ya kula rasul, har sai da manzo, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi suka ce mata nasrullah, mata nasrullah, mata nasrullah. Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib. Ya ku yan uwa musulmi, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani da rahama Allah, kada ku yanke tsammani 2027 Allah bai iya karye muku azzaluman Allah waɗanda suka mai da ƙasar nan ba komi ba, suka mai da mulki kamar gadon gidansu, suka mai da dukiyar gwamnati kamar gadon gwamnati, kamar gadon gidajensu. La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke da rahama ta Ubangiji. Ku yadda da Allah, ku tashi ku yi ta addu'a, ku roƙi Allah dukkanin wani azzalumi, in cikin APC yake, in cikin ADC yake, in cikin APGA yake, in cikin PDP yake, kowane irin fati yake, Allah ya karya muku shi. Wannan shine za ku yi tsaye.
Ba akwai azzalumai a cikin APC, akwai azzalumai a cikin PDP, akwai azzalumai a cikin ADC, akwai azzalumai a cikin APGA, akwai azzalumai a cikin NNPP, akwai na ƙwarai APC, akwai na ƙwarai PDP, akwai na ƙwarai ADC, akwai na ƙwarai cikin APGA, akwai na ƙwarai cikin kowace jam'iyya. Abinda za ku yi, ku tashi tsaye, ku yi addu'a. Allah shirye yake, yana karɓar addu'a. Shi ne wanda ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Amman yujibul mutarra.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahun
أإله مع الله.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amman yujibul muttar, ya ku ‘yan uwan musulman Najeriya, ya ku musulman arewacin Najeriya, ya ku mutanen Sokoto, ya ku mutanen Kebbi, ya ku mutanen Zamfara, ya ku mutanen Katsina, ya ku mutanen Kano, ya ku mutanen Kaduna, ya ku mutanen Arewa, musulmai waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce a tambaye ku, amman yujibul muttar, wane ne yake jin kiran wanda yake cikin damuwa, iza da'ahu, lokacin da kake kira babu shi, wa yakshifu su, wanda yake yaye damuwa, babu wanda ke iya yaye bakin ciki in ba Allah ba. Damuwar da kuke ciki na kashe-kashe, na talauci, ku yadda da babu mai iya yaye shi in ba Allah ba. Babu wasu gwamnoni, in sun taru tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tsintsiyar banza ce. In sun taru lema, lema banza ta. In sun taru kayan marmari, kayan marmarin banza ne. Allah shi ne ilahan wahid, ma'budun fil ard, ma'budun fis sama. Gwamnatin Allah, gwamnatin da soja bai iya turewa, gwamnatin da soja bai iya mata komi, gwamnatin da gwamnoni ba su isa su karya ta ba, gwamnatin da shugaban ƙasa bai iya mata komi, Minister of Defense bai iya mata komi, Minister of Custom bai iya mata komi, Civil Defense ba su iya mata komi, DSS ba su iya mata komi, SSS ba su iya mata komi, EFCC ba ta iya mata komi. Shi yasa Allah ya ce, amman yujibul muttar idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Ya ku masu neman takara, matukan mutunan ƙwarai hake, ka hito kowace cikin jam'iyya, ka nemi yadda Allah, ka nemi gudunmuwar Allah. Shine Allah ya ce a tambaye ku, a ilahun ma Allah, akwai wani Allah tare da Allah? Akwai wani Allah tare da Allah? Kun yi imani Allah yana iya biya muku buƙatar ku? Kun yadda da Allah? Kun yi imani da Allah? Kun yadda babu mai iya yi muku damuwa in ba Allah ba? Ku ɗaga hannu ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku ɗaga hannu ku ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, mun yadda da kai, mun yi imani da kai, mun yadda babu mai iya muna damuwa in ba kai ba. Mun yadda babu mai iya kawo mana ƙarshen wannan fitina ta matsalar tsaro da tattalin arziki in ba kai ba. Ya Rabbi, kai ne kace ujibu da'watad da'i idza da'an. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda bai ƙauna arewacin Najeriya, Allah ya karya shi. Duk wanda bai ƙauna arewacin Najeriya, Allah ya karya shi. Duk wanda yake ganin mulki ke gare shi ko yana da dukiyar da talaka ba su iyawa, ya Allah, ba mu gata in ba kai ba, babu mai iya muna magani in ba kai ba. Allah, kai muna maganin azzaluman Najeriya, kowane fati suke, kowace jam'iyya. Ya Allah, ka mai muna da zaman lafiya a ƙasarmu. Ya Allah, mu bayinka ne, mun aikata kurakurai, mun aikata laifuffuka, mun san cewa laifuffukan mu ne suka ja muna. Ya Rabbi, muna tuba a gare ka, muna neman ka yafe muna, muna neman ka gyara muna ƙasarmu, muna ne roƙon ka shiryar da wannan ƙasa ya tamu. Ya Allah, muna roƙon Allah ka zaunar da musulmai lafiya, ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya, ka shiryar da mu, ka shiryar da ƙasarmu. Allah, ka sa mu cika da imani. Da haka, ya ku yan uwa musulmi, Allah ya ce sayaj'alu Allahu ba'da usri
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Inna ma'al usri yusra.
إن مع العسر يسرا.
Inna ma'al usri yusra.
فإن مع العسر يسرا.
Allah ya ce wallahi a gaya muku, kada ku yanke tsammani, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Duk yadda tsanani ya yi tsanani, Allah ya ce in kaga tsanani ya yi tsanani, sauƙi na nan tahi. Allah ya ce inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani ya yi yawa, sauƙi na nan tahi. Fa inna ma'al usri yusra. Amma abin da annan, ya ku yan uwa musulmi, ku koma ma Allah, ku yadda da Allah. Bokaye ba su iya muku maganin matsalar ku, malaman tsibba ba su iya maganin matsalar ku. Ku yi imani da Allah, ku tsalkake tauhidin ku. Wannan shine abin da Ashabul Kahf suka yi, Allah ya taimake su. Duk da sarkin su yana ji da Daqyanus, yana ji da ƙarhin mulki, yana ji da ƙarhin mulki da dukiya, amma Allah ya ba wa'annan matasa, innahum fityatun amanu bi rabbihim
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها.
Laqad qulna idhan
لقد قلنا إذا شططا.
Allah ya buga mana misali da waɗannan matasa. Innahum fityatun shababun amanu bi rabbihim. Matasa ne suka yi imani da Allah su. Sarki sai ya dibe su, mutanen gari su ce, sarki ya ce, kuna kun ka ce kun imani da Allah? Sai su ce muna rabbuna rabbus samawati wal ard. Kun yi imani da Allah, za mu kashe ku. Sai wasu da jaja kai, ku saurara, da a kashe ku, ku bar imanin nan, ku ce kun tuba, ku koma makahircin ku. Sai ce lan da uwa min dunihi ila rabbuna rabbus samawati wal ard lan da uwa min dunihi ilaha. Duk aka yi magana sai ce rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shadada. Allah kuma ya taimaki wa'annan matasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su rinjaye da galaba, suka zama aya a duniya, suka zama aya ga dukkanin wani sarki wanda yake iya ganin yana kallawa ko babu gaba. Da haka ya ku yan uwa musulmi, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Duk yadda tsanani yayi tsanani, sauƙi na nan ta yi. Kun yi ta'addu'o'i ga tahajjudi, kun yi ta'addu'o'i cikin Ramadan a tarawihi, kun yi ta karatun Alqur'ani, wasu sun yi ittikafi, wasu sun yi tafsirai, wasu sun yi salloli, kun gaya ma Allah bukatunku da matsalar Najeriya. To ku sani cewa ba cikin azumin watan Ramadana kaɗai ba, yanzu ma ku ci gaba. Lokaci ne wanda Allah yana karɓar addu'a. Ku ci gaba da roƙon Allah kuma ku sa yaƙini, ku ga in Allah subhanahu wa ta'ala bai karɓa muku ba. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya Rabbi, matsalar tsaro da muke fama da ita, Allah ka yaye muna. Ya Rabbi, muna roƙonka wannan gari na Tambuwal, Allah ya ƙara saukar da albarka a ciki. Allah, muna roƙonka ƙara zaunar da Tambuwal zaman lafiya, ka ƙara kawo mata zaman lafiya. Dukkanin fitintunu Allah ka yayi. Ya Rabbi, muna roƙonka 'yan kasuwar Tambuwal, Allah ya ƙara ma kasuwancin su albarka. Matasan Tambuwal, Allah ya ƙara muku albarka. Dattijawan Tambuwal, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar wannan gari mai albarka. Allah, muna roƙonka ka ƙara kai matsayin wannan gari inda baka kai ba. Ya Rabbi, muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Ya Rabbi, muna roƙonka dattijawanmu na Izala waɗanda suke fama, Allah ka saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Matasa waɗanda suke faɗi tashi irin su Malam Alyasa da sauransu, su Malam Abubakar, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ango, muna roƙon Allah ya baku zama lafiya, Allah ya baku zuriya tayyiba. Malam Tahir, da kai da amaryarka Malama Safiya, Allah ya baku zama lafiya, ya baku zuriya tayyiba. Muna godiya da wannan gayyata da kai muna, kuma wannan shine azumi, wannan wa'azin mu ne na farko bayan wata Ramadana, kuma ya kasance a cikin garin Tambuwal. Ina gabatar da karatu, na ga Malam Zarukun Sunna, na ga ya shigo. Muna roƙon Allah, ɗaya daga cikin agajinmu waɗanda muke alfahari da su a national, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi. Akwai ƴan uwa kanwa ga ɗaya daga cikin board members ɗinmu na ma'aikatar alhazai, wadda Hajiya Maryam Kaoji, wadda kanwata take aure a nan, ita ce Hajiya Malama Harira. Ta ji labarin na shigo, ina zaune sai na ga wani ya zo waje na ce Wance ta ce a kawo ma ruwa da lemu, ta ji ka shigo wannan gari. Allah ya baki lafiya, Allah ya ƙara wa zuri'arki albarka, ya ƙara baki zama lafiya da ke da mai gidanki, ya ƙara ɗaukaka darajar ku gabaki ɗaya. Dukkanin waɗanda suka tarbe mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkanin wanda yake nan yana da bukatoci a wajen Ubangiji, Allah ka biya mu kowa buƙata ce ta alkhairi. Akwai ƙanena Abdulmannan Abubakar Giro Argungu, wanda wa'azinmu na ƙarshe mun zo da shi wannan gari. Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari yau babu shi, Allah ya karɓi rayuwa ta yi. Aikin hajji na shekarar can muna wajen aikin hajji, Allah ya karɓi rayuwar shi. Muna roƙon Allah ya gafarta mai, Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatun min riyadil janna. Na san da yana raye da shi za mu zo, da haka shi ya sa muka yi mai addu'a. Allah ya gafarta mu baban mu Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatun min riyadil janna. Ba zan gushe ga wannan mimbari ba sai na nuna jin daɗi na da kuma ƙara addu'a ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Comrade Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wanda shugabanninmu na Izala na jihar Sokoto sun kai mai ziyara kamar yadda ni ga rahoto a wannan sallah da aka yi. Suka je duk shekara idan za a yi tafsiri yana bayar da gudunmuwa da ta kai naira miliyan 25 ga ƙungiyarmu ta Izala saboda gabatar da tafsiri. Amma ya ce in Allah yadda daga wannan shekara ba za a sake, ya ce ƙungiyar Izala ta jihar Sokoto ta je ta yi budget na kuɗi na tafsirin Ramadana da budget ɗinta na shekara, da yadda Allah Izala ba za ta sake zuwa neman taimako ga kowa ba. In Allah ya yarda zai ɗauki nauyin gabaki ɗaya dukkanin budget na Izala. Wannan shine yana daga cikin abin da muke jin daɗi. Wa'anda Allah ya ba mulki idan suka kula da addini, dole mu yi musu addu'a kuma mu yaba musu. Wannan abu ya yi muna daɗi. Da yawa ana sukan malamai, ana cewa suna zuwa nan da can gidajen masu kuɗi, wata ran ana musu walakanci, amma gwamnati ita ce ya kamata ta kula da addinin nan. Wannan abu ya yi muna daɗi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ba zan manta ba, dole in addu'a ga Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ɗan wannan gari ne. Lokacin da yake mulki mun shaida cewa Honorable Aminu Waziri Tambuwal, sanata, wannan bawan Allah duk gudunmuwar da ake ba iyayenmu shugabanni na ƙasa da ma nan gida, babu irin gudunmuwar da bai ba ƙungiya ba. Ya yi amfani da mulki ne ya taimaka ma wannan ƙungiya. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Na san lokuta da dama lokacin babanmu Sheikh Abubakar Giro Argungu yana raye, sai ka ga wasu ayyuka na addini za su taso a Kebbi, amma zai ɗauki waya kira shi ya ba shi umarni, kuma ya ce sam'an wa ta'atan, kuma ya ba da dukiya. Duk masu taimaka ma addini, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka biya su da gidan aljanna. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wani dattijo ya ba da goro, ya ce a kai mu tsohuwa. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baka aljanna, Allah ya saka ci goron aljanna. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.